Ramadan Kareem.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan wata ta watan Ramadana kenan. Da wannan muke mika wa ɗaukacin al'ummar duniya baki ɗaya barka da shigowar wannan wata. Insha Allahu, shirye-shirye da muke kawo muku kusan guda huɗu ne ko uku za mu ce, wato darasin ma'aurata, darasin masoya, sashen bincike da kuma darasin rayuwa. Muna son ku ɗan mana aikin gafara, ba za mu samu daman kawo muku wannan shirye-shirye kamar yadda muka saba kawo muku, wato da yammaci ko da safe muna sakar muku da bidiyoyi a YouTube channel ɗinmu kenan da sauran social media mu. Amma insha Allahu a cikin wannan wata dai kowace Juma'a insha Allahu za mu ƙoƙarin mu na tunasar da 'yan uwa a dangane da gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko za mu ce, domin ita wannan wata wata ce da ake neman lada. To kun ga kenan kar mu shigatar da ku ta wani ɓangaren, ku bar neman ladan kuma ku koma wani ɓangaren. Insha Allah da kowace Juma'a in Allah ya yarda za mu na ringa tunasar da 'yan uwa gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu insha Allahu. Hakanan kuma ina ƙara tunasar da 'yan uwa, za mu yi Juma'a na farko, Juma'a na biyu, Juma'a na uku, Juma'a na ƙarshe kenan na watan Ramadana. Insha Allahu za mu ba da kyauta, za mu sanya kamar gasa haka ko makamancin haka dai, za mu ɗan ba da kyauta dai komai kankantan shi dai. Insha Allahu a duk inda kake a faɗin duniya wannan kyautan za ta zo ta riske ka. Dama ko silsilar ku ne mukan hawa wani turba, kuma insha Allahu mun fara samun nasara. To don haka samun nasarar namu yana tattare da ku ne. To gudunmawar da kuke bamu shi yasa muke ƙara samun nasara a rayuwa. Shi yasa zai kasance wannan shine karo na farko da mu ma za mu fara ba da kyauta a daidai wannan lokaci. Ku dai kasance da Kebilon Studio domin gudanar da wasu ababe da ya kamata da za mu dinga bayyanar muku. Amma da kada ku manta, kowace Juma'a insha Allahu za mu na ringa tunasar da 'yan uwa gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, domin kar mu je inda kuma Allah bai kai mu ba, Allah ya zo ya kama mu da wani aikata wani abun da ba shi ba. Duka duka a nan muka ga ƙarshen bayanin namu a yau. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, su taimaka danna mana subscribing. Mun gode.